Na yi farin ciki ƙwarai da gaske ganin yadda al'ummar jihar Kano ake cikin nutsuwa, ake zaune cikin lafiya da lumana tare da kyakkyawan yanayi, yadda kowa yake fatan alkhairi. Abinda mutane suke magana shine sun ji ni a PDP har muna takara, amma kuma muna da ra'ayin zuwan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Eh to, wannan ba wani sabon abu ba ne. Duk ɗan adam yana nemo wa kansa maslaha, yana nemo wa kansa da al'umma maslaha idan adali ne. Mu a zahirin gaske a jihar Kano a yanzu, jihar Kano ba ta buƙatar irin gwamnatin da take gudanarwa a yanzu. Gwamnati tana da buƙatar mutumin da ba shi da rigima da al'umma, wanda yake da yafiya, wanda yake da karisma da mutunci ga kowane ɓangaren gidan siyasa. Wannan ita ce ta sa muke sha'awar haka a ce Gawunan ya zo ya karɓa. Ba don kuma ba, idan ka ɗauki irin azabtarwa, in ka kalli irin wulaƙantarwa da mutanen jam'iyyar NNPP suka shiga suka yi wa jam'iyyarmu ta PDP, wannan ko shakka babu yasa duk wani ɗan PDP, musamman mu matasa, muke da ra'ayin a ce ba su ne suke kai ba, domin mu ma sun hana mu rawar gaban hantsi, sun janyo wa PDP asarar da ko kansala babu ita a ciki. Har muka zo dab da zaɓe, mutanen nan muna kotu da su, kuma sun san ba a jam'iyyar suke tsakaninsu da Allah ba, sun san cewar ba takarar gaskiya suke a PDP ba. Suka yi mana shugabanci na ƙarya, har kira suke yi wai cikin shege suka yi wa jam'iyyar PDP. Na ji daɗi yau shegen da suka yi cikin nasu gashi za su haife shi.
Amma misali, kana nufin ka ce ramuwar gayya kuka kenan, tunda watakila kun ce an bar muku bargurbi cikin jam'iyyar PDP a baya?
Eh to, mu ba irin su ba ne, domin mu ba ma rama mugunta da mugunta. Illa iyaka an kai mana mugunta mu rama da alkhairi. Alherin da al'umma suke kira akan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, ai mu shi ibawa NPDP zarafin cewar lalle lalle Gawuna ya ɗauki siffa ta mutuntaka ta daraja da iyayen gidanmu na jam'iyyar PDP suke da shi. Kuma buƙatar mu ɗan takarar jam'iyyar mu na PDP, musamman shi Sadiq Aminu Wali, ba shi da buri da ya shige harkar kasuwanci, inganta ta, harkar ilimi, harkar lafiya da dukkanin abubuwan da suka shafi talaka. Amma wannan mutanen daga zuwan su, ka duba barnar da suka janyo wa wannan jihar tamu, ka duba yadda suke rigima da al'umma. Kuma a baya ma suna da tarihi, tarihin da suke da shi shine na rigima da al'umma. Wasu ma suna haɗe zuciya su mutu. Ba na so in yi tone-tone, amma Allah ya ji kan ubanmu a siyasa, marigayi Yusuf Ciroma Kutama, kowa ya san da wani irin fushi ita fi. Allah ya ji kan marigayi Alhaji Ado Bayero, kowa ya san da yadda ita fi. Wannan irin kisan na mummuke, na kulla takaici, zuciya ta a haɗe ta buga, irin sa aka so a yi wa irin su mai girma Ambassador Aminu Wali, wanda aka zo suka yi ƙoƙarin yaya ma za su fitar da daga cikin jam'iyyar PDP. Ambassador ya tsaya tsayin daka, aka zo shugabanci na zone zone, suka zo suka yi masa rashin mutunci a jihar Kaduna, ba za a yi ba kaza kaza. Yau shugabancin zone yana hannun Bello Hayatu Gwarzo da girma sanata, kuma daga gidan Aminu Wali. Aka zo takara, suka ɗauko mana ɗan takara na gangan na bige, shine Muhammad Abacha, suka kakaba, suka hana jam'iyyar PDP sakat. Takarar da ta ƙara komawa gidan mai girma Ambassador Aminu Wali. Iya hakkin wa'annan bayan Allah kaɗai ya isa jam'iyyar NNPP ta girbi kashinta a hannu.
Amma misali, wasu suna ganin cewa kai kanka kayi tsayuwar gwamnan jaki. Baka PDP, baka jam'iyyar APC, tunda kana goyon bayan gwamnan da ya samu nasara a kotu a wannan lokaci kafin zuwa kotun ƙoli, shi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wani zai ce baka da aƙidar siyasa kenan.
Wallahi ba wani, mu mutum muke dubawa, kuma tarbiyyar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ita ce ta kamanceceniya da tarbiyyar jagororinmu. Ni kaga daga gidan Malam Ibrahim Shekarau nake, bayan da wanda nake koyi a siyasance da shi irin Malam Shekarau, baka isa ka nuna mutum ɗaya tak a Kano da zaka ce Shekarau yana faɗa da shi ba. Haka Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ba ka nuna ka ce iya faɗa da wannan, amma wannan faɗan nasu yana da yawa. Ana da rigima da 'yan kasuwa, ana rigima da malamai, ana rigima jagoran na hacci ake iya da mambarin ashar. Wannan ita ce ta sa muka fita daga cikin gidansa. Kuma a yanzu ko a satin nan na yabi Abba, akwai abubuwa da muke jagoran mu Shekarau ma ya yabi Abba. Idan gaba ta zo ka yabi mutum, mu ba ma idan mu baya rufewa, kuma ba ma siyasa ta son zuciya, muna fitowa mu faɗa. Amma wannan ba ta hana idan mun ga gyara mun ce ga gyara. Suka ji yara sun fito suna cima mutunci, ka ji yara ma wasu suna ƙoƙarin su yi ridda, amma abin takaici ka ji jagorori, ɗaya daga cikin jagoransu, tun daga kan shi madugun zuwa duk wanda ya dace, ba za ka taɓa ji sun ce wannan abin da kuka yi ba daidai ba ne, ko wani abin da kuka yi ya taɓa musulunci, ko ya sauka daga cikin ka'ida ta siyasa. Su burin su idan ka ce ba iya ba, yaran su zo su ma tatas su ci mutuncinka. Wannan ita ce ta karya Kwankwasiya, wannan ita ce ta sa mu a jam'iyyar PDP irin yadda suka yi mana, suka zama mana karfan kafa.
Suka zo suka lalata mana tsari, suka sa dukkan 'yan takarkarinmu, tun daga kan kansiloli zuwa 'yan majalisar jiha, na tarayya, har sanatocinmu, kowa da ɗan takarar gwamnanmu, yanzu muna ƙasa, ba wanda yake kan kujera, kuma sanadiyar wannan rashin albarkar da suka zo suka yi mana. To mu abin da za mu faɗa shine za a yi hukunci ranar Juma'a. Abin da duk hukuncin nan ya nuna, duk wanda ya karɓi sakamakonsa, ya tabbata abin da ka shuka shi zaka girba. In ka shuka alkhairi, zaka girba alkhairi. Aka san haka, ka zargi kanka. Muna nan daga jam'iyyar PDP da masoya da magoya baya na jam'iyyar PDP, muna yi wa Dr. Nasiru Gawuna fatan samun nasara a kotu, domin shi jihar Kano take da buƙata.